Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yakubu Bala Yakubu kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Yakubu Data. A yau sabon bidiyon mu kuma zai nuna muku wani babban sirri wanda ya kamata a ce duk wani mai yin Facebook ko kuma duk wanda yake chatting a Facebook, zan ce ko duk wani mai yin chatting a Facebook, a ce ya san wannan sirrin kuma yana aiki da wannan sirrin. To amma kafin haka ina mai ba ku haƙurin jinmu da kuka shiru, wato ainihin ba ma kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba. To insha Allahu daga wato ainihin yau za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba. To shin wani sirri ne ya kamata a ce duk wani wanda yake aiki da Facebook a ce ya san wannan sirrin? To idan kana son ga sirrin nan tiryan tiryan ɗaya bayan ɗaya, ka kalli bidiyon nan tun daga farkon shi har ƙarshen shi domin ka kalli sirrin ɗaya bayan ɗaya. Sannan idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To da farko dai bari mu kai wa Facebook ɗinmu ziyara. Da farko dai wannan shine Facebook ɗina. Ga shi nan, ga cikin Facebook ɗin ya buɗe. Wannan shine cikin Facebook ɗina. To misali wani sirri ne na ce muku wanda ya kamata a ce in dai kana amfani da Facebook a ce ka san wannan sirrin? To wannan sirrin ba wani sirri ba ne wanda yawanci masu amfani da Facebook, kaso 80% na masu amfani da Facebook, maganar gaskiya ba su san wannan sirrin ba. Wannan sirrin shine, yanzu misali ga wani nan, wani misali mu ɗau wannan, mu ɗau ga wani Habu Sarki Musa ya yi uploading. To so nake wannan post ɗin ya zamana cewar misali ban san shi ba ko ban san, zan iya manta sunan shi, ni kuma so nake in nuna wa wani wannan hoton. To yaya zan yi in saving ɗin shi? Ba wai screenshot ɗin shi zan yi na ajiye shi ba, a'a. Akwai yanda zan yi a cikin Facebook ɗin ne kawai ina shiga cikin Facebook ina zan je na nuna wa mutum. Ko kuma a wani group ne wani ya yi posting ɗin wani abu kake so a wannan post ɗin ka ajiye shi, wato ka yi saving ɗinsa, ka ajiye shi a Facebook ɗin ba tare da ya tafi ba ko duk daɗewar da zai yi, wato ainihin ya zauna. To yaya za ka yi? To yanda za ka yi shine a gaban post ɗin, ko in ce a saman post ɗin, daga ɓangaren dama ga wasu jan layi jan layi guda uku. Za ka taɓa su, wani dot dot guda uku, afwan. Idan ka taɓa wannan dot dot ɗin guda uku zai kawo maka waɗannan abubuwan. Zai kawo maka save post, hide post, sai snooze Habu Sarki for 30 days, sai unfollow Habu Sarki, why am I seeing this post, find support or menene, ga su nan, turn notifications, su copy link. To za ka taɓa save post, wato abu na farko save post. Kana taɓa shi ya nuno min collections, ya nuno min nan gurin save. To misali idan kai wannan shine saving ɗinka na farko, zai nuno maka kai creating collection. Idan ya nuno maka kai creating collection, misali idan ka taɓa new collection ɗin nan mai alamar plus kenan, idan ka taɓa shi misali haka, kawai za ka zo nan ne ka rubuta komai. Misali kawai sai ka taɓa misali Y ko ka taɓa A, misali sunan collection ɗin, ko sai ka taɓa wannan create ɗin, gashi nan alamar rubutu da za ku ga kun ga. Amma idan har na taɓa, in na sa A, misali na sa A, kawai sai in create. Shikenan, yanzu na riga na yi saving ɗin wannan post ɗin a A. Misali bari ku ga in ƙara taɓa, ko bari in je in nemo wani post ɗin dai. Ga wani Ayuba Jacob is attending menene menene, ba shi ba. Misali bari mu yi wannan, ga Nura Umar Bebeji respect time, ya yi posting ɗin wannan respect time. To kawai sai in wato ainihin taɓa nan, taɓa wato ainihin wannan abun nasa, wannan dot dot ɗin guda uku. Idan na taɓa sai na taɓa save post. In taɓa save post, kaga zai nuno min, wato zai nuno min nan A da kuma Y ina dama ina da A kuma ina da Y. To misali a Y ɗin nake so na saving, sai in saving ɗin shi a Y misali, shikenan. To ya zan yi in ga waɗannan saving saving ɗin ne? Ya zan yi in ga wannan saving saving ɗin da na yi? To yanda zan yi shine daga can sama ɓangaren dama ga wasu slash slash guda uku. To zan taɓa wannan slash slash guda uku. Idan na taɓa su, gashi nan na taɓa, zai kawo nan. Idan ya kawo nan, gashi nan a nan ga save post, save post, save post, gashi nan save post.
Gashi nan idan ka shiga, kun gan su wannan, wato ainihin ga shi nan sun rubuta save, wannan na ƙarshen save 3 weeks ago wani, ga kuma wannan save just now, just now. Kun gani, ga saving ɗin nan kana taɓawa, kun gani, ga saving ɗin da na saving yanzu, ga saving ɗin da wato ainihin na saving yanzu. Kun gan su, kun ga akwai na collection Y ɗin. Na taɓa, za ga duk wani saving ɗina na collection Y ga su nan. Ga guda biyu dama na taɓa saving tun farko, yanzu kuma na yi saving ɗin wannan respect time ɗin nan. Kun ga na yi saving ɗin respect time daman ɗazu. Kuma ga kuma saving ɗin collection A ɗina. Shi kuma iyaka wannan ne wato ainihin na yi saving ɗinsa. Wannan Habu Sarki Musa ɗin nan shi na yi saving ɗin hoton. To kun gani, yanzu shi kenan na riga na yi saving ɗinsu. Ko da za a shekara nawa a Facebook, za a shekara nawa, in dai na zo ina zuwa, definitely ina zuwa ina shiga cikin Facebook ɗina, wato ainihin zan ga wannan saving ɗin da na yi. Kawai ina shiga gurin nan. Haka zalika, bari mu fita. Haka zalika a Facebook Lite, kowane irin Facebook ne shi ma, misali a Facebook Lite, haka zalika a Facebook Lite, misali ga wani Muhammad M Awwal, misali wai an ɗage zaɓen Ondo ne, na ji Facebook shiru. Misali shi ma, misali sai in taɓa wato ainihin nan. Idan na taɓa wato wannan dot dot ɗin guda uku, gashi nan, sakamakon yanayin network yana ya ɗan jima yana yi, gashi nan shi ma zai kawo min save post. To misali ina taɓa save post shi ma na farko, gashi nan ina daman da collection A da kuma Y. To misali a wanne, misali bari na saving ɗin shi a collection A, Y ɗin nawa, ko kuma in ce A ɗin dai. Wannan saving ɗin shi a collection A. To kawai sai in zaɓi A. Na zaɓi A, to shi ma bari ku ga in je. Idan na taɓa shi ma makamanci haka ne, wannan dot dot ɗin wato ainihin guda uku wannan kenan. Slash slash guda uku nan su zan taɓa. Idan na taɓa su na je ga save post, shi ma ga saved, past tense of save kenan. Idan na shiga, ina shiga, bari ku ga. Kun gani, ga post ɗin, ga shi ne wannan shine post ɗin. Kun ga wai an ɗage zaɓen Ondo ne, na ji Facebook shiru. Kun ga yanzu na yi saving ɗinsa. Kun gan sa shi ma ga shi nan. Idan na taɓa collections ɗina, za ga collection Y nan kuma da A. Kun ga collection Y da kuma collection A. Dama su biyu nake da su. Wannan shine yanda wato ainihin. Haka zalika a Messenger ma. Idan Messenger ce da kai, bari in duba ina da Messenger. Ga Messenger. Shi ma Facebook ne. Idan Messenger ne da shi, continue as Yakubu call. Messenger ne da ni. Ina da, bari sai yayi searching. Sakamakon dai ya jima yana searching, mu bar shi tam. Amma dai duk yanda za ka yi, in Facebook kake amfani da shi, in Facebook Lite ne, in Messenger ne, duk haka za ka bi ka yi wato ainihin saving ɗin post ɗinka duk yanda kake so. Kuma duk bayan daɗewar da post ɗin yayi, ko da ka sai da wayarka ka yi menene, kana son ka nuna wani wannan post ɗin, kawai zuwa za ka yi save post ɗin, kawai ka ɗauko ka nuna masa. Ba wai ka je kana searching ɗin mutum ka ce a anya ni fa na manta asalin sunan shi, a na manta wani group ne, a group aka yi post ɗin shi ko makamancin haka. In a group ne ma, saboda ban ga post ɗin group ba, in a group ne ma shi ma za ka iya zuwa ka yi saving ɗin shi. Wannan shine yanda za ka yi saving ɗin duk wani posting da yake cikin Facebook ba tare da ka wani sha wahala ba, ko kuma ba tare da ka tsaya kana screenshot ɗinsa ka ajiye shi as hoto a wayarka ba. Wannan shine yanda za ka yi. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.